A yayin da ake ci gaba da kira ga matasa da sauran al'umma da su rungumi sana'o'in dogaro da kai, masana harkokin sana'o'i sun bayyana cewa sana'ar ɗinki na daga cikin sana'o'in da za su iya taimakawa wajen samar da aikin yi, ƙarfafa tattalin arzikin iyalai da rage zaman kashe wando, kamar dai yadda shugaban ƙungiyar teloli na jihar Kano, Comrade Abba Tijjani Muhammad Ɗanfatala, ya shaidawa gidan talabijin na Alsababa yayin taron da suka gudanar a yau a matsayin ranar ƙungiyar teloli ta duniya.
Wannan sana'a tana da muhimmanci, sannan kuma daidai take da ita ma karatu, don za ta taimaka wa karatun yaro da rayuwar yaro. Sana'a ce wacce yaro yana karatu yana iya yin ta. Shi ne, don haka in suka farka suka ƙoƙarin daidaita zuwa makarantar yaro da koyon wani skill, zai kawo ci gaba.
Sana'ar ɗinki ba ta tsaya kawai ga ɗinka tufafi ba, a yau ta ƙunshi fannoni da dama, ciki har da tsara kayan sawa, ɗinkin kayan maza da na mata, ƙera kayan yara, gyaran tufafi da sauran ayyukan da suka shafi masana'antar kayan sawa, kamar dai yadda Comrade Abdullahi Kabir Baban Gandu ya shaidawa gidan talabijin na Alsababa.
Sana'a ce da take aiki tun daga ran da aka zo duniya kuma har ranar da za a koma ga Ubangiji. Tela yake yin aiki a iya rayuwar.
Sana'ar ɗinki na bai wa mutum damar samun abin dogaro da kai ba tare da ya jira aikin gwamnati ko na kamfani ba, kamar dai yadda Muktar El Maude ya shaidawa gidan talabijin na Alsababa.
Ni dai abin da zan ce ma masu koya, su yi haƙuri, komai lokaci ne. In suka mai da hankali suka yi haƙuri, don sai an yi haƙuri, duk sana'ar duniya sai an yi haƙuri. Duk sana'an kuma da ka wahala da ita sai ta wahalta ma, sai ka wahalta mata insha Allahu. A yi haƙuri, a mai da hankali, aka mai da hankali za a kai.
Muhimmancin wannan rana ya fi gaban a lissafa, kamar dai yadda Yahuza Yakubu Musa ya shaida.
Wannan babbar rana ce a cikin shekara wadda mu ita za mu zaɓa kusan in ba sallar, in ba ranar Idi ba, to gaskiya wannan rana za mu iya cewa ta fi mana kowacce a cikin shekara, saboda rana ce da za ta haɗa ka da mutanen da ka daɗe da sani ba tare da ka taɓa ganin su ba, amma cikin ikon Allah sai ka ga Allah ya haɗa fuskokinku a yau wannan a cikin wannan rana ta taron teloli.
Shi kuwa Umar Musa Salihu bayyana sana'ar ɗinki ya yi a matsayin sana'ar da ta yi masa riga ta kuma yi masa wando. Ya ce babu abin da zai ce da Allah sai godiya, domin sana'ar ɗinki sana'a ce a wajensa mai matuƙar muhimmanci.
Riga wannan sana'a babu abin da bata yi min ba. Ta yi min riga, ta yi min abin hawa, babu abin da bata yi min ba.
Muhammad Sani Baba shi ne shugaban kamfanin Muhibba Fashion Design, ya bayyana kiransa ne ga matasa da su kasance masu rungumar sana'o'i domin dogaro da kai, musamman ma sana'ar tela.
Kiran da zan yi ga matasa shine, na farko dai kar mutum ya raina sana'a. A shekarun baya da yawa akwai wani abu da ake cewa ko ba tela aure ne ko menene, saboda tela ba zai kuɗi ba. So wannan yana ɗaya daga abin da yake sa mutane suke ganin sana'a sana'a ce wanda ba su yi kuɗi ba, ba su yi ta ba. To wannan kuma tunani ne wanda ya riga ya wuce, yanzu muna cikin duniya ta ci gaba. Wanda yake mu a gurinmu ne fa abin ya zo shekara ɗaruruwa baya, irin su India, irin su Bangladesh, irin su Pakistan, ɗinki ma da yana ɗaya daga cikin economy ɗin da ke ba su kuɗi. So wannan abu ne wanda yake alhamdulillah tunda mun fara zuwa wurin yanzu, kuma insha Allah ma za mu ba da gudunmawar da muke da ita.
Abubakar Tijjani Abubakar shi ne shugaban kamfanin A Sadiq Clothing and Fashion Design, ya bayyana cewa.
Wannan ya daɗa ƙarfafa min gwiwa akan ƙara jajircewa akan abin da nake yi, tunda har ƙungiya ta gani abin da nake yi ta karrama ni akan haka, to wannan yana nuni da in ƙara jajircewa sosai. Kuma ina ba 'yan uwana matasa shawara wanda ba sa cikin wannan ƙungiya su yi ƙoƙari su shiga ƙungiya.
Abdulsalam Salihu shi ne shugaban kamfanin Easy Collection, ya bayyana buƙatar cewar teloli ya kamata su haɗa kai domin dai a gudu tare a kuma tsira tare.
Kuma ina ƙara tunatar da telolinmu da Allah a ringa haɗa kanmu gaba ɗaya saboda ci gabanmu na yau da na gobe.
Ishaq Abdullahi shi ne mamallakin kamfanin Sarauniya Elegance Couture da ke Abuja, wanda ya yi tattaki tun daga birnin na Abuja zuwa nan Kano domin halartar taron, ya bayyana ƙalubalen da teloli ke fuskanta.
Ƙalubalen da teloli suke fuskanta a Najeriya ƙalubale ne na wajen rashin wato kishin sana'a a baya. Rashin kishin sana'ar a baya ya sa duka matasa idan an ɗauko su an zuba su a sana'ar ba sa ɗaukar ta da muhimmanci, sai suke ɗaukar ta a matsayin sana'a ce ina yin ta kafin in samu wata. To yanzu kuma muka ga cewa halin da ƙasarmu ta faɗa na tattalin arziki da kuma matasanmu gurɓacewa harkar shaye-shaye da lalacewa da rashin aikin yi.
Muka ga cewa me za mu yi yanzu, mu duba mu ga cewa tunda harkar nan tamu da yawa akwai masu ilimi a cikinta, mun shiga ciki mun duba mun ga cewa to abin nan da yake a ciki dole mu tashi mu ba wa ƙasarmu gudunmawa wajen ganin mun ba wa matasa dama, mun sanar da su yadda sana'ar nan take, su tashi tsaye su miƙe su tabbatar da cewa sana'ar nan ba na tuwo ake nema ba.
Adam Muhammad Usman, wanda ya zo daga birnin Maiduguri, shi ma dai ya yi kira ga matasa tare da shawartarsu da kuma cewar wannan sana'a fa sana'a ce mai matuƙar mahimmancin gaske, su riƙe ta hannu biyu.
Shawari da zan ba wa matasa, ina ga duk wanda yana cikin sana'ar ɗinki, ina ga yana cikinta dumu-dumu, ba na tunanin zai ji sha'awan aikin gwamnati. Domin wannan sana'a za ta iya baka abin da gwamnati ba za ta baka ba. Saboda ita wannan a kowane rana take kawowa, ta gwamnati sai ka jira wata ta yi. Ita wannan sana'a a lokacin da ka ga dama za ka iya ka fito ka yi aikin kuma ka samu.
Taron dai da ya gudana a babban ɗakin taro na gidan Mambayya da ke a Gwammaja a birnin Kano, ya samu halartar teloli daban-daban daga sassa daban-daban, musamman ma arewacin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.